Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na uku. Cikin kaushin murya ya ce, "Baffa, ka gaya min me ke faruwa? Ai taimako shine aiki na, ko da ko zan rasa raina. Saboda ni alƙawarin taimako kafin na fara wannan aiki nawa. Baffa, ai ni raina da lafiyata kan taimakon ƙasata yake. Ka gaya min su waye ke son kashe ku." Kai ya rinka juyawa cikin sanyi ya koma cikin gida. Jim kaɗan ya fito riƙe da Ƙur'ani mai girma. Cikin sauri ya miƙa mai tare da cewa, "Aliyu, ka yi alƙawari tsakaninka da Allah zaka taimaka min, zaka kuma ka riƙe min amana." Rashi cike da jarumta ya ce, "Na yi alƙawari zan taimaka maka kuma zan riƙe amana, ba zan kuma kasa taimaka maka ba." Cikin jin daɗi ya yi ajiyar zuciya, sannan ya kalli mutanen wurin tare da riƙe hannun Sani ya ce, "Sani, kai ne shaidar Aliyu a garinku in kun koma." Ya kuma juya ya kalli taron mutanen wurin cikin ɗaga murya ya ce, "Ku kuwa ku ne shaida na da alƙawarin Aliyu." Kusan a tare suka ce, "I." Marmashin ƙarfin hali yayi sannan ya ce, "Aliyu, na baka auren Amina Boddi bisa alƙawarin da kai min, kuma yanzu za a ɗaura auren, yanzu kuma za ku tafi da ita." Shi kam Aliyu ido ya zaro waje tare da buɗe baki zai yi magana. Da sauri Sani ya ce, "Alƙawari kai oga, kuma tsakaninka da Ubangiji kai wannan alƙawarin." Yana rufe baki ya juya ya zaro kuɗi masu yawa a cikin mota. Sannan ya ɗauki kwandon dabino ɗaya cikin sauri ya dawo gaban Aliyu da ya murtuke fuska kamar zai ruwan jini. Kuɗin ya miƙa wa Baffa tare da cewa, "Ga sadakinta 50,000, sannan ga dabino. Kawai yanzu a ɗaura aure." Shi oga namiji ne, ya halatta ya karɓa wa kansa aure. Ƙaddara ta riga ya fata Janaral Aliyu yana ji yana ganin wata ƙaddarar rayuwa ta auka mai wanda dole girma alƙawari da bakinsa ya karɓa wa kansa auren Amina. Ana gama ɗaurin aure tare da shaidun mutanen rigar, Baffa ya shiga cikin gida. Cikin sanyi da tausayawa kanshi da matarsa da Boddi. Ya kalli Inna ba tare da wani bayani ba ya kamo hannun Boddi tare da cewa, "Inna, ki yi haƙuri. Wannan shine mafita kuma wannan ita ce sabuwar ƙaddarar mu." Ita kuwa Boddi sai bin shi ta yana riƙe da hannunta. Gaban Aliyu ya tsaya da ita tare da miƙa mai hannunta cikin sanyi ya ce, "Aliyu, ga matarka. Boddi, ke kuma ki bi mijinki." Ita kan bata fahimci komai ba a zancen nasu, sai dai ta fahimci tafiya zai yi da ita, shi yasa sai hawa yake bin fuskarta. Shi kuwa kamar makaho Baffa ya ja shi har cikin mota, sannan Sani ya shiga suka tafi. Suna fita cikin rigar ta gefen dutsen Membila sai ga motocinsu da suka bari cikin Membilan. Cikin mamaki Aliyu ya kalli Kaftin Sani da neman ƙarin bayani, duk da dai ya gane Sanin ne ya kira su don su zo su ba wa mutanen rigar kariya. Hakan ko ya ce mai, "Oga, ni na kira su." Oga ya gyaɗa kansa sannan ya ce, "To, motoci huɗu su isa wanda sojoji kusa 28 ne a cikinsu." Sannan ya ce mota ɗayar kuma ta juyo su koma tare. Haka kuwa aka yi. Motoci huɗu suka nufi cikin rigar. Su wasu Aliyu suka nufi hanyar Gembu domin zuwa Yola. Dungulewa ta wuri ɗaya tana mai wani irin kuka mai sanyi da tausayi. Dan gani take yi shikenan an raba ta da tushenta, gatanta. Ji take kamar an raba ta da farin cikinta. A ranta take tuna me yasa Baffa bai yi tunanin komai ba. Ya haɗa ta da wannan mutumin mai fuskar mugaye. Cikin jin zafin zazzaɓin da yake shirin rufe ta, ta ɗan buɗe idonta, tana mai kallon tsaunukan da tsaron da suke ketawa. Yayin da suke ba wa rigar tasu baya, a take ta saki wani irin kuka mai cin rai tare da ƙanƙame jikinta, ta takure can gefe jikin motar. Shi kuwa Aliyu ido kawai ya rumtse cikin wani irin zafi da ransa ke masa. Tunani yake shi da ya zo neman mafita da samun sauƙi, sai gashi wani baƙin shafi ya shiga cikin littafin ƙaddarar rayuwarsa. Shin ina zai ajiye wannan yarinyar, da wani matsayi zai nuna ta ga mahaifinsa da yayan mahaifin nashi? Shin da wace fuska zai nuna ta ga sauran abokanan aikinsa? Kai ya kuma juyawa da ƙara rumtse idonsa. Tuno mama da ya ko me za ta ce kan wannan batun? Wane sharri kuma za ta bi shi da shi? Shi a wanne yanayin ya zo duniya ma da ya kasance ba mai jin batun lamuran shi? Haka ya ta tufka da warwara yayin da shi ko Sani driving kawai yake. Zuciyarsa cike da farin ciki ko babu komai ya san insha Allahu nan ba da jimawa ba ogan shi zai samu sauyi a rayuwarsa. A haka suke tafe kowa da abin da ke ransa. Baduko ta yi kuka har muryarta ta dashe, fuska ta kumbura. A haka suka bar jihar Taraba suka fara nausawa cikin jihar Adamawa Yola. Tafiya suke cikin sanyin safiya yayin da Sani ya samu hanya babu cunkoson ababen hawa. Ya dinga tsula gudu kamar masu firewa yayin da motar su Garba ke biye da su a baya. Karfe 10:25 AM suka isa daidai Gurori inda hanyar ta kasu kashi uku. Ɗaya hanyar da za ta sada ka da cikin birnin Adamawa, ɗayar kuma wacce za ta fidda ka Adamawa zuwa su Gombe, Bauchi, Jigawa, Kano, Kaduna, Abuja, Katsina, Sokoto da dai sauran sasoshin da ke gefen. Ɗayar hanyar kuma wacce ta kanta suka bullo ita ce hanyar tafiya Taraba, kuma ita ce ke sada mutum da ƙasashen kudancin Najeriya kama su Kalaba, Onitsha, Benue da dai sauransu. Suna zuwa daidai wurin Sani ya jiyo cikin neman izini ya ce, "Oga, cikin Yola zamu ne?" Ba tare da ya buɗe ido ba, ya buɗe baki cikin ba da umarni ya ce, "Miƙewa za ka yi kawai mu yi tafiyar mota, dan ba zan tsaya jiran jirgi ba, bare ma wannan baroriyar ba ta da komai bare mu yi tafiyar da jirgin."
To, ya ce tare da juya hancin motar suka kama hanyar Gombe. Allah sarki, Baddi ba ta taɓa zaton rayuwarta za ta juya mata haka ba. Yau gashi ta bar rigarta, ta bar jiharta, gashi ta bar rigarta, ta bar jiharta, gashi har tana ƙetare sauran jihohin da suke maƙwabtaka da jihar su. Zuwa yanzu ta bar jin ko yanayin sanyin jihar ta ne, bare kamshin furannin ragarsu. Kuka ne ta yi shi har ƙarfinta ya ƙare, gashi dama babu abin da ta ci. Tafiya mabuɗin ilimi, Mahmud yau yayi nisa. Yau ko Amina ce ta nisa, inda ta bar sunan Boddi a rigarsu, ta ɗauko sunanta Amina. Daga Gombe ko ta ji wani sabon suna a bakin Sani ma. Karfe 1 PM suna cikin birnin Gombawa ɗibar fari. Ba a kwana da mu ba, a tashi da mu. Kai tsaye Shagalinku restaurant suka wuce, suna isa bayan Sani ya yi fakin. Kafin ya fito ma, su Garba sun fito daga tasu motar a guje suka buɗe wa Janar Aliyu mota tare da Sara mai kaf suka kame har sai da ya fito. Sannan suka bi shi a baya har ciki, yayin da ma'aikatan wurin suka fara yi masa hidima. Cikin karamawa suka isar da Aliyu can cikin wurin na musamman. Su kuwa suka koma baya gun sauran mutane. Gaba ɗaya aka shirya masa abinci da na sha suka fara ci domin sauri suke yi, yau suke son zarcewa Kaduna. Shi kuwa Janar zama ya yi cikin nutsuwa, sannan ya lumshe idonsa tare da shakar kamshin wurin wanda ya haɗe da sanyin AC. A hankali ya rinka sauke ajiyar zuciya har zuwa wani ɗan lokaci, sannan ya buɗe idonsa cikin furza numfashi. Ya ɗan juya kenan ya hango Kaftin Sani ta cikin gilas ɗin wurin wanda yake ƙib da area park ɗin. Daga dukkan alamu magana yake yi amma bai jin abin da yake faɗin. Ganin hakan ne yasa ya zaro phone ɗin shi ya kira sa. Bugu ɗaya ya ɗaga cikin tsuke fuska ya ce, "Kai Sani, me ka tsaya yi? Ka dai san akwai sauran tafiya a gabanmu. Kai sauri ka shigo ku ci abinci, mu yi sallah sai mu tafi." Cikin kula ya ce, "Oga, Minal ta ƙi ta fito ta zo ta ci abinci kuma sai kuka take." Baki ya taɓe cikin tsawa ya ce, "To sai me? Cikin ka ko cikin ta? In ta ji yunwa za ma ta ci ne, wani bai sani ba, kar ta ci mana. Kai me naka a ciki? Kawai dai in ma ba za ta ci abinci ba, to ta fito ta yi sallah tun kafin su Garba su fito su ganta, aikin banza kawai." Ido ta tsira wa Sani cikin zub da kwalla don kaf ta ji abin da yake faɗin. Ga uban tsawar da ya buga wanda ya firgita ta. Cikin zub da kwalla ta zuro kafafunta cikin dishewa murya ta ce, "Bandirawo, a ina zan samu wurin sallah?" Gefen wurin ya nufa da ita, sannan ya kai ta gun masallacin da ke wurin wanda ga famfunan da ke ta zub da ruwa a nan. A nan ta alwalar kuwa sai ta yi sallah, duk Kaftin Sani na tsaye yana mata gadi. Tana idar da sallah ta koma cikin mota. Shigo ya shiga ciki ya ɗan ci abinci a gaggauce, sannan ya musu odar abinci ya je ya aje cikin mota. Sannan suna fitowa suka yi sallah ƙarfe 1:35 daidai suka bar garin Gombe. Kafin 2 ma sun isa da Razau Dara birnin Bauchi. Daga nan suka harba Jigawa Dutse, kafin ƙarfe 6 sai ga su a Kano ta Dawo Tumbin Giwa. A nan suka tsaya suka ci abinci suka yi sallar magariba, sannan suka jira har zuwa isha. Bayan sun yi ishan ne suka fara shirin tafiya. Bayan sun dudduba lafiyar motocin nasu, sannan suka kama hanyar Kaduna. Allah sarki, ita kan Minal gani take tunda take a rayuwarta bata taba irin wannan tafiya mai nisan ba tun a Yola. Ta fara tsinkewa da cewa shikenan an raba ta da iyayenta, bare yanzu ta ga bayan kanan ma gaba za su kara. Kawai sai ta rinka tsiyayar da kwalla tare da jin wani irin numfashi ta dunkule wuri ɗaya. A ganin su Kaftin Sani wanda ya taso Taraba biyu Kaduna, in ya zo Kano ai ya iso gida. Da haka yanzu tafiyar suke a tsanake. Karfe 9 na dare suna cikin birnin Kaduna. Kai tsaye anguwar sarki suka nufa cikin tafiyar shaidawa mutanen gari Janar Aliyu na gari. Jiniyar ce ta shaidawa mutanen gidan na su Aliyu ya dawo. Sani na gama fakin ya fito, su Garba ma duk suka farfito. Sauran sojojin da ke biye da su ma duk suka fito. Kaf suka zo gaban Janaral ɗin nasu suna sara mai tare da yi mai sannu da zuwa. Cikin murtuke fuska ya ɗaga masa hannu tare da murza yatsunsa yana kaɗa su alamar su tafi kawai. Ganin hakan ne yasa cikin bin umarni suka juya suka tafi. Kaf ɗinsu sai Kaftin Sani da yake bin sa a baya. Cikin gida kuwa kaf suna tare a harabar babban falon. Aisha matar ya Amir ce zaune a gefen mama da ke ta surfa mata masifa, sai Abdul dan goyon bayanta da yake gefenta yana cillawa Aisha harara cikin izza yake cewa, "Mama, ai ita bata san zafin haihuwa ba ne, shi yasa take mana iskancin da ta ga dama. Tunda ta san ni ban cin tuwo, ai sai ta dafa min abin da zan ci." Nafisa ce ta kalle cikin tsoro ta ce, "Ayya ya Abdul, an ta Aisha ba ta da lafiya fa." Cikin yatsa na fuska ya ce, "Ke kuma munafuka, waye kasa da ke?" Maman ne ta kai mata mari cikin faɗa ta ce, "Ba na ce ki daina sa mana baki ba muna maganar mu?" Shiru tai tana kallon yadda Aishan ke zub da kwalla. Shi ma ya Amir sai sun koyar da kai cikin tausayawa matar tasa. Ga masu aiki ya kawo, amma dole an maida matarsa yar aiki. Sam ba za a bar su su sake ba.
Suna cikin haka Janaral Aliyu Haidar ya shigo cikin murtuke fuska da manna baƙin gilas a fuskarsa, don ya tabbata mama za ta tare shi da baƙar magana. Sanin hakan ya sa cikin cije lips ɗinsa ya zaro bindigarsa ya ɗaga sama ya danna kunamar ya rinka sakin harbi babu ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya cika gidan da ƙara. Kaftin Sani ma da ke bayan shi sai hannu ya sa ya kama kansa tare da toshe kunnensa. Su kuwa su mama gaba ɗaya suka watse a guje, falon ya zama babu kowa. Ganin hakan ne ya sa cikin sauri da takun cikar zati ya koma farfajiyar gidan, kai tsaye motar ya buɗe, sannan ya rarumo hannun Boddi ya fisgo ta waje, sannan ya ja ta suka yi cikin gida. Shi kam Kaftin Sani sai ya sake baki tare da bin shi da ido. Kai tsaye faɗin sai ya wuce da ita yana jin ta da ƙarfi. Suna shiga ya ja ta har cikin bedroom, kan gado ya cilla ta, sannan ya jiyo da ƙarfin ya rufe ƙofar. Sai kuma ya dawo kan ya tsayawa ya akanta cikin ɗaure fuska babu fara'a ko kaɗan. Ya kuma taɓe baki cikin faɗa da bada umarni ya ce, "Ke, kina ji na ko?" Shiru tai bata kula shi ba, sai kanta da ta sunkuyar tare da fidda numfashin tsoro da fargaba. Shirin nata ya ƙara tunzura sa, cikin tsawa ya ce, "Ke, kina ji na? Ina magana kin wani share ni, ko ke kurma ce?" A tsorace ta ɗan ɗaga mai kai cikin zare ido da tsoro ta gyaɗa mai kai alamar i tana jin sa. Ƙara martuke fuska ya tare da zare mata ido cikin muryar faɗa ya ce, "Kina ji na ko? Wallahi ko doka ce zan kafa miki, kuma umarni ne. Wallahi ke kuskura kika saba abin da zan ce miki, wallahi za ki gane kuranki." Sai kuma ya ɗan yi shiru, sannan ya ƙara tamke fuska ya ce, "Kina ji na ko?" Kai ta gyaɗa cikin sauri don tsoro. Cikin bada umarni ya ce, "Kin ga wannan ɗaki? To kada ki yadda, kada ki kuskura in ga ƙafarki ko a falon nan ne, bare kuma ta kai ga kin fita cikin gidan nan. Wallahi in kuwa kika yarda kika saba umarni na, ni ma wallahi sai kin kwammace kiɗa da karatu. Sannan kada ki kuskura ki ce zaki wani abu da zai nuna akwai mutum a ɗakin nan. In kuwa kin ƙi, za ki gane kuranki." Kai kawai take gyaɗa mai tana numfashi sama sama don tsoro. Shi ko ido kawai ya tsira mata, sannan ya juya cikin rashin kula. Jikin windows ya je ya rinka zuge gilas ɗin yana rufewa, sannan ya sassauke labulayen ya juya ya kunna mata wuta, sannan ya fice ba tare da ya kalli inda take ba. A cikin gidan kuwa su mama duk sun fito falon, jin shiru ƙaran bindigar ya tsaya. Gaba ɗaya suka yi cirko-cirko suna kallon Kaftin Sani da ya tsaya kamar dolo. Mama ce ta kalle shi a yatsane cikin haɗe fuska ta ce, "Kai Sani, wato uban gidan naka ya zo yana mana harbe-harbe a cikin gida kamar wani mahaukaci. Ko da yake ba laifin shi bane ba, mashayi kuma menene ba zai aikata ba? Ya je ya gama ɗura giya ya zo yana ƙoƙarin hallaka mu a banza a sarari." Nafisa ce ta karya fuska cikin sanyi ta ce, "Ya Sani, ina Hamma Aliyu? Da gaske tare kuke?" Abdul ne ya watsa mata rara cikin yatsi na fuska ya ce, "Can da Allah, kauce banza kawai, jiya da kike wani damuwa da shi sai ka ce kanin ubanki ne shi." A faɗace mama ta ce, "Banza mashayi kawai, ya zo ya cika mana gida da 'yan iskan sojojinsu mashaya." Cikin zage-zagen Abdul ya nufi fat ɗin nasa yana cewa, "Bari in je in same shi, wallahi ya shiga hankalinsa." Yana jiyowa Aliyu da ke tahowa ya ɗaga mai hannu cikin tsawa ya ce, "Kai, dakata, tsaya, tsaya a wurin, kar ka ƙara ko taku ɗaya, don wallahi duk mai son kansa da lafiya kar ya kuskura ya ce zai zo iyakar fat ɗina. Kowace ta tsaya matsayinta, daga yau kar wanda ya shiga hurumina, in ba haka ba wallahi zan iya yin komai." Baki mama kam ta saki cikin ƙanƙantar da ido irin na bala'i ta ce, "Iye, lallai ka isa. Yanzu kai ko ubanka ya isa ya min iyaka da wani wurin a gidan nan?" Kai ya kaɗa tare da cewa, Mutum ya gode mana, ya gwada mana ya gani wallahi kuwa." Sannan ya juya gun cikin buke fuskarsa ya ce, "Sani, je ka kwaso kayan da ke cikin motar ka kawo." Kaftin Sani kam juyawa ya cikin bin umarni ya fara kwaso tsarabar da Baffa ya haɗo musu, yana shigar da su har cikin fat ɗin Alewa, yana sawa a firij. Duk ya loda su, sannan wasu koyi shirya su a cikin kicin ɗin da ke cikin falo. Shi kuwa Aliyu a babban falon nasu ya zauna kan kujera tare da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Yana ɗan buga ƙafar ya kuma manna gilas a fuskarsa, ya murtuke fuska tamau. Mama ko sai kanne ido take yi tana juya kai da cije leɓenta tana huci. Shi kuwa Abdul dama duk iskancinsa yana shayin Aliyu don baya mai wasa. Ya Amir ko da Nafisat murmushi suke yi don dama sun san Aliyu sarai. Tarawa mama yake yi in ya tashi baya shayinta. Ita kuwa Aisha sai zame jiki ta koma ɗakinta. Dadi ko wanda shine mijin mama kuma baban ya Amir da Abdul sai Nafisat, kuma yaya ne ga mahaifin Aliyu. Shi ma yana gefe yana hango yadda Aliyu ya tsare yau yana juyawa matar tasa ido har ransa ya ji daɗi. Nan dama yana jin zafin abin da matar tasa take yi wa ɗan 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 uwansa, sai dai babu yadda ya iya da masifarta. Shi ko Janaral Aliyu, Kaftin Sani na fitowa ya ce ya gama shigar da kayan, ya miƙe ya je ya rufe ƙofar falon.
Sannan ya zura key ɗin aljihu suka fice tare. Ita kan mama bala'i ta rinƙa yi bayan ya fita, ya Amir da Nafisat ko kuwa ya kama gabansa kowa. Ita ko da Abdul zama suka yi suna ta tufka da warwarewa ta yadda shi ma za su cizguna mashi. Shigo suna fita kai tsaye Jaji suka nufa. Suna zuwa ya wuce gidansa, ruwa ya watsa, sannan ya sa Esther, yarinyar da ke mai girki, su shara da dai sauransu, ta kawo mai abinci ya ɗanci, sannan ya shiga ya kwanta don yin baccin gajiya. Esther aiki take wa General, amma ita har ga Allah take son sa. A burin ta ko da yaushe bai aure ta, ko da bai aure ta ba su yi zaman daduro, shi yasa take bin duk hanyar da za ta iya kasantuwa da shi. Shi ko Aliyu ya riga da Allah ya tsare mai imaninsa da sauran jikinsa, duk da kasancewarsa soja kuma matashi mai cikar zati kuwa. A gida kuwa, tunda Aliyu ya yi wa mama kashedi da kar ta shigar mai part ɗinsa, har yana a gwada a gani mana. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi dan tsanar yaron ga daɗi, kuma ko da ta kai mai ƙorafi ma mijin Hajiya sai cewa yayi in ya zo weekend ki mai faɗa. Yau kwana 3 da dawowar su Gyambu Mambila, Boddi kam tunda Ali ya ƙindaya mata doka ko bakin ƙofar falo bata je ba. Duk da irin rayuwar kaɗaici da take ji, ga azababbiyar yunwar da take ji. Gashi bata san yadda za ta yi komai ba, dan ko bayan gida sai a hankali da taɓe-taɓe ta gane har ta samu ta wanka. Komai da na Aliyu ta yi amfani, kama daga soson wanka da brush har zuwa towel. A haka sai dai ta yi wankan ta ɗaura towel ɗin ta fito ta ɗan goge jikinta, sannan ta mai da kayan jikinta tun wanda ta zo da shi. Tunda shi kaɗai ne kayan ta, gashi irin kayan nan ne na Fulani, fari ne wanda ya sha aikin zane da ulu red da light green sai yellow. Rigar ƴar ƙarama ce, ko cibiyarta bata gama rufewa ba, sai in ta ɗaura zanin sama kaɗan, kanta ko a tsefe yake, sai dai ta ɗan tifke shi. A haka ta yi ta rayuwa, inda ta ji yau ɗin yunwa na shirin halaka ta. Gaba ɗaya jikinta sai ɓari yake, ko tsayuwa gagararta take yi, kawai sai ta kama kuka. Shi kuwa Aliyu a ofis ɗin shi, Kaftin Sani da yake kamar shi ne ɗan garinsa ya shiga bayan ya sara masa cikin sanyi ya ce, "Oga, ya Minal? Kwana 2 ba mu leƙa ta ba fa." A fili kau da kai ya kamar bai ji ba. A baɗiri kuwa ido ya rumtse cikin mamaki, ya aka ya manta da ita? Shi wallahi sam ya manta da ita ma. Cikin sanyi Sanin ya kuma cewa, "Oga, tunda yau ba wani aikin yi, ya kamata mu leƙa cikin Kaduna." Kai ya jinjina mai, sannan ya miƙe tare da cewa, "Ba yanzu ba." Shiru yayi shi kaftin dan ya san Aliyu kaifi ɗaya ne. Da yamma liris goshin magariba, ya Amir da sauran mutanen gida suna tare a babban falon sun zuba ido suna ganin yadda mama da Abdul suke ta kiciniyar ɓallar ƙofar falon Aliyu. Mama ta dage sai cewa Abdul take, "Wallahi yau sai mun ɓalla ƙofar mun shiga har ciki mu ga tsiyar da yake ajiyewa a cikin ɗakin." Shi ko Abdul ya dage sai buga ƙofar yake. Ganin ba zai buɗu a hakan ba yasa ya fito farfajiyar gidan, ya ɗauki ƙaton dutse ya zo yana ta bugawa, wai shi zai ɓalla ƙofar biyu. Bugu biyu, a na uku ko ya ɗaga hannu zai buga kenan ya ji
an kama hannun shi. Cikin tsoro ya zaro ido waje. Ganin Aliyu ne tsaye cikin murtuke fuska, ga wani irin cafke mai hannu da ya riƙe cikin matsar ƙashin hannun nasa. Lokaci ɗaya ya ji wani irin azaba na ratsa shi, cikin in'ina baki na rawa ya ce, "Hamma Aliyu, za ka karya min hannu fa, ni ka sake ni." Bai kula shi ba sai ƙara damƙe hannun yayi tare da soka yatsarsa tsakankanin jijiyoyin hannun nasa. Cikin jin zafi Abdul ya saki ƙara mai ƙarfi tare da sunkuyawa yana cije haƙoransa a wahalce. Ya ce, "Wayyo mama, Hamma Ali zai karya min hannu, mama zai tsinka min jijiyar hannun." Matso shi ta cikin isa ta ɗago hannu ta yi rafa mai mari tare da cewa, "Ɗan iska kawai, a gabana zaka karya min hannun ɗan nawa dan kai baka san daɗin ɗa ba, sannan baka san yadda uwa ke son ɗanta ba. Ai ko mutuwa tana jin kunyar uwa, bare kai Aliyu." Ihu Abdul ya kuma saki da ƙarfi har kamar zai yi fitsari a jikinsa. Jin ƙarar da ya kuma yi ne maman ta leƙa fuskar Aliyu da ya jazar dan takaici, ba wai don zafin marin da ta yi mai ba, gaba ɗaya idonsa suka yi jazar. Leɓen bakin shi sai rawa yake dan fushi. Hakan ya sa ya haɗe hannayensa da ƙarfi, wanda har sai da hannun Abdul ya ƙarar targaɗe. Yana da tabbatar da ya targaɗa shi kuwa. Ya yarfar da hannun nasa cikin fuskar magana ya ce, "Next time an kai gigin buɗar ƙofar nan karya ka zan yi." Yana kaiwa nan kuwa ya buɗe ƙofar sannan ya shiga tare da cewa Kaftin Sani ya shigo.
Ta masara.